Najeriya ga da kake jin suna musu, cikin Borno akwai kuɗin da sun ce za su ba Tinubu a ba su Wuri.
wuri.
Borno mun tura mutane sun je, ba Najeriya suna da iko ba, su tura iko a je a yi bincike dajin Baga, wannan iyaka, wannan waje wata 4 na yi, babu inda ban sani ba. Mutane sun yi bincike, sun tabbatar da Faransa suna cikin wani wuri da wani tsibiri da aka ce ma Kurna. Yan Niger akwai waɗanda sun kai 2008, 2008, mun yi zama tare can wurin, sun sani. Akwai wani da aka ce ma Kurna, akwai wani wuri da aka ce ma Kangarwa, akwai wani wuri da aka ce ma Dogon Cuku, akwai wata tsibiri da su Turawan da sun ka bata suna Canada sun ka ce mata. Sun kai ɗoka ƴan jihohi wannan na kewaye da in Baga, ka san Monguno, in ka tashi da Monguno daga Maiduguri.
Alhamdulillah jama'a. Wallahi wallahi Baba Cani yanzu ne ya tabbatar da cewa ka yi je wannan gurin kuma ka san wannan gurin. Wallahi tallahi Baba Cani yanzu ne ya tabbatar da cewa kai shugaba ne adali, kuma duk wani kulleliya da yake faruwa cikin Najeriya, yankin Arewa, wallahi ba abin da baka sani ba. Wallahi tunani na yi tunanin cewa labari ake baka, amma yanzu da na ji kana lissafo garuruwan mu, jama'a, garuruwan mu ne. Garuruwanmu ne inda Baba Cani yake cewa ya je gurin, garuruwanmu ne wannan gurin, a nan aka haife mu, a nan muka yi rayuwa, a nan muka tashi. Yankin tafkin Chadi area mu ne, amma yanzu babu gari ko ɗaya a wannan gurin. Wallahi mafi akasari an kashe mutanen wannan yankin sama da shekara 10, saura kuma an kore su. Saura suna Nijar suna gurin hijira, saura suna Chad suna gurin hijira, saura suna Cameroon suna gurin hijira. Ƴan uwanmu ne, danginmu ne. Inda Baba Cani yake faɗa, inda ake kiran shi Canada, wallahi wannan garin ga area garinmu ne, mun san gurin, ba ko ina ba ne, Tumbin Mesa ne. Tumbin Mesa ne da yake kusa da Abujan talakawa ta tafkin Chadi, da yake kusa da wajen Kuiran Meleda, yake wajen Kwalaran Meleda, yake area su Madayi, su Falkime. Jama'a, wallahi wannan gurin lokacin Yar Aduwa, wannan gurin mai aka zo aka ce za a dinga tonawa da ma'adanan arziki a wannan gurin. Amma na rantse da girman Allah, da wa'annan yan kafiran suka fara hawa mulki, sai da aka kashe mutane ya fi ƙarfin 100,000 wanda aka kashe mutane a wannan yankin da tafkin Chadi. Kuma area mu ne, yankin mu ne, garin mu ne, har yanzu wasu sun zama ma 'yan Nijar, sun zama 'yan Chad, sun zama 'yan Cameroon. Wannan tumbin mesan da ake faɗa, asalin wannan gurin wata jibgegiyar mesa ce a gurin, tunda zaka san cewa idan Allah ya tashi ajiye arzikinsa, sai ya ajiye wani abu dan a sha wahala a gurin. To kafin ma lokacin Yar Aduwa ma, kafin a kashe wannan mesan ma, ta kashe mutane ba iyaka. Amma saboda arzikin da yake wannan gurin, sai da aka kashe ta, aka zo aka kafa kamfanunnuka a wannan gurin. Ƙarshe da aka cewa idan mutane zai hau kai, sai da aka kashe kowa da kowa wannan gun, aka kafa kamfanoni. Baba Cani ya faɗi garin, kuma shugaban ƙasar Chad ma ya faɗi garin. Akwai garuruwa da yawa irin su Shuwara, irin su Kaukiri, irin su Falkime, irin su Mari, su Dogon Ciku, su Kangarwa, su Metile, su Doron Nera, su Doro, su Fish Dam, su Madayi. Wallahi gurare ne wanda ba iya mai kaɗai yake wannan gurin ba, Allah kaɗai ya san irin arzikin da yake wannan gurin. To sama da shekara 10 suna tonan arziki a wannan gurin, mu shaida ne. Shi yasa ba za mu taɓa ƙaunar gwamnatin Najeriya ba, ba za mu taɓa ƙaunar manyan arewa ba, ba za mu taɓa ƙaunar duk wanda zai yake da faɗa a ji na arewa wai mu raga masa ba, saboda sa hannun shi ake kashe mu, ake kashe danginmu. Yau gashi sun je sun kawo su, sun kori kowa a gurin, bayan sun kashe kowa sun kori kowa a gurin, kuma suna tonan arzikin wajen. Ƙarshe wajen ya yi musu kaɗan, suna haran wasu guraren a Chadi, suna haran wasu guraren a Nijar, uwa uba ma Nijar. Yau gashi Baba Cani ya fito ya tona asiri. Baba Cani, garinmu ne, yankinmu ne, inda aka kashe iyayenmu da danginmu ne, aka samu gudun hijira sama da shekara 10. Saura suna ƙasar ka, saura suna ƙasar Chadi, saura suna ƙasar Cameroon. Yau gashi nan sun zo sun cire kamfanin nika, kuma a haka sun kawo sojojin nasu, sun kawo komai, babu wanda ya isa ya je daga 'yan ta'adda sai gwamnatin Najeriya hesu. Filin jiragen sama ne a wannan gun, ana iban arzikin mai. Ka je area su Dogon Ciku, area su Kangaro ka gani, ko kuma area su Tumbin Dila, ka je area ka gani, ko kuma area su Shuwaran ɗin, ka je ka gani. Allah ya isa mu yan arewa. Allah ya isa mu yan arewa, ba za mu taɓa yafe muku ba wallahi. Wallahi ba za mu taɓa yafe muku ba manyan arewa. Ba laifin shugaban ƙasa, ba laifin kowa, wallahi laifin ku ne da sa hannunku kuke kashe talakawan ƙasar ku.
Tun ana Maiduguri kaɗai, daman Maiduguri ku daina sata a misali. Maiduguri ga baki ɗaya, shugabannin Maiduguri ga baki ɗayansu azzalumai ne, mugaye ne, da su suke kashe danginsu. Su suka ƙirƙiri Boko Haram, kuma su suke kashe wa'annan jama'ar wannan gurin, kuma su suke kan mulki har yanzu. Kuma babu yanda za a yi gaskiya ta fito in dai kana area wannan gun. Amma mu da yake mun yi nisa, wallahi mun fi ƙarfin ku, kuma sai mun tona muku asiri. Wallahi al'azim Baba Cani, ka sa ido a Najeriya, ba ku da babbar makiya in ba Najeriya ba. Ba ku da muguwar ƙasa a yanzu wanda take nema ta ga bayan ku, wallahi sai Najeriya. Na ji daɗi da Allah saka faɗi wannan gurin, in kuma ƙarya ne mu muna da bidiyon. Sama da shekara 10 aka kashe wa'annan mutanen wannan area gun da area su Daban Masara. Abin da ya kama har su Gamboru Ngala, har ya shiga jejin Sambisa. Allah kaɗai ya san iya arzikin da yake wannan gurin. Kai, noma kaɗai wallahi ya isa ya riƙe Najeriya. Noma da kiwo kaɗai da yake yankin Maiduguri ya isa ya riƙe Najeriya, ba ma wai arzikin ƙasan ba. Amma mutanen nan da suka kori kowa, suka kashe na kashewa, suka ƙirƙiro ta'addanci. Bayan sun ƙirƙiro ta'addanci, aka haɗa da gwamnatin, aka yi ta kashe al'umman mutane, ba uban da isa ya zo yi magana. To yau gashi nan sun kori kowa, sun zo sun kakkafa kamfaninnika, sun kakkafa, sai iba suke yi. Shugaban ƙasar Chadi ya gani da idonsa, ya je ya kore su, ya ce zai tona asiri. An zo an yi amfani da Najeriya, ana so a danna kowa da kowa, a zama kai sai fa arewa ta zama babu kowa. In dai za ku sa ido kuna kallon abin da yake tafiya, wallahi sai arewa ta zama babu kowa, sai arewa ta zama babu kowa. Kuma dole mu fito mu faɗi gaskiya, ba uban da muke jin tsoro wallahi. Babu wata masifar da mu ganta ba, a masifar ta rage mu ganta kawai ta mutuwa ce. Wallahi area mu ne inda Baba Cani yake faɗa, garin mu ne, yankin mu ne. Ko ɗaure mun ido kai ka kai ni wannan yankin, zan ce ma wannan gu kaza ne, wannan gu kaza ne. Amma yau ba mu isa mu je wajen ba, ko bera bai isa ya je wannan gurin ba, sai dai ya su ya su. In kaga dan ta'adda, nasu ne a gurin. In kaga soja ya je gurin, nasu ne a gurin. In kaga an kai sojoji wajen an kashe, dama wanda aka ware aka ajiye su top din za a kashe su ne. Allah ya isa mu wallahi. Ku ce mu ja baki mu shiru mu rabu da ku. Gwamnatin Nijar, ku tsaya, ku tsaya kayin daka ku daka. Wallahi suna nan sai iban arziki suke. Abin takaici, duk an kashe mutanen gurin, gurin an kore su. Ka je Nijar, yan gudun hijira sun fi ƙarfin 100,000 a cikin Nijar. Daga eriyan Difa abin da ya kama Mai ne, abin da ya kama Zandar, iya na Maiduguri kawai. Ka je Chad ka gani. Ka je Chad ka gani irin su Kutale, abin da ya kama su Baga Sallah, ya gangara har Gubuwa, har Baga Sallah, har ya dangana hajjan Maina, duk yan gudun da hijiran da kake gani wallahi bare bari ne, yan wannan gurin ne aka kora aka kai su can. Ka je Kemur area su Kusuri ka gani. Duka mutanen su Jibilaran, su Dare, su Kwatan Mota ne aka kora, sama da mutum 20,000 ko 30 suna cikin Kemur suna gudun hijira sama da shekara 10. An shigo ana ta ɗiban arziki, an shirya bala'in yan ta'adda suna ta kashe al'umman mutane, an ja baki an yi shiru. Sai kun fito ku ce bai kamata mu dinga zagin manyan arewa ba, bai kamata mu dinga kashe shugabannin arewa. Mutanen da suke kashe kansu ba sa kishin mutanensu. Mai ne a gurin da bala'in arziki a gurin, shi yasa suke kafan shi. Zunzurutun arzikin da yake wajen ma Kanada suke kiransa, kuma wallahi ya fi Kanada. Kun san dai a duk duniya ba inda ya kai Kanada arziki, to Kanada ake kiransa, saboda ya kar a zo a faɗa. To yanzu Baba Cani ya tona asirinsa, saura shugaban ƙasar Chad zai fito ya tona asirin, kuma za mu fito mu gaya muku. Ku kuma mahaukata manyan 'yan arewa, jahilai da ƙiƙai, wanda kuna kallo ana kashe 'ya'yanku, ana kashe danginku, bai ishe ku ba, haka da ku za a haɗa baki a je a kashe na wasu ƙasashen. Wallahi ƙarya kuke. Wallahi ƙarya kuke. Kun zo kun kashe 'ya'yanku, kuma a haɗa baki ku kai wani ƙasan, su kuma su rabu da ku. In san samu ne su haɗa da ku ɗin gabaki ɗaya su yaƙa. Ni na tabbatar da cewa wallahi idan ba ku dawo hankalinku ba 'yan arewa, idan ba ku dawo hankalinku ba manyan arewa, wa'annan ƙasashen da suka zama ɓangare wallahi sun zo sun yaƙi arewa, kuma sai Allah ya ba su nasara. Kuma mu sai dai mu taya su, wallahi taya su zami, dan mu duk uban da zai tsaya mu yaƙi azzaluman shugabanni, na rantse da girman Allah sai dai mu goya mai baya ko ina ne kuwa. Wallahi ba dai mu ce ba, ba dai mu ce ba, in dai wa'annan shugabannin da muke gani suna abin da suka dama sama da shekara 10, na rantse da girman Allah sai dai mu ba da jinin mu domin mu ga an kawo ƙarshen su. Banzaye azzalumai wanda ba ku san ciwon kanku ba, ku san ciwon al'ummar ku ba. Kowace ƙasa ana ci gaba, amma ban da ku. Kun kawo masifo kun tara, ku ba kwa tunanin a muku bore, ba kwa tunanin ma ku je ku tumi za ku je ku gaya Allah, duk da dai ba Allah ne a gaban ku ba, musulunci ne kawai a baki. Da ku da arna duk ba ɗaya ba ne. Allah tsine muku albarka wallahi. Wallahi Baba Cani eriyan mu ne, dangin mu ne, garin mu ne wannan gurin, ba inda mu sani ba. Kuma duk abin da yake tafiya a yanzu mun sani, da kamfaninnikan da filayen jirgin da abubuwan da ake iba da yan ta'addan da komai da komai, duk ba abin da mu sani ba. Shi yasa muke da evidence, idan muka fito muka yi magana, don ubanka ka je ka ga bincike. Wallahi ƙaryanka ne, da kai dai ka ce gaskiya muke, saboda ka kare mana ido, ka kare mana kallo da kyau. Na rantse da girman Allah mun fi ƙarfin a ba mu abu ko mu fito mu faɗi ba haka ba ne.
'Ya'yan shegu, kun sa mutane marayu, kun mai da wasu marayu, wasu suna nan har yanzu suna sansanin 'yan gudun hijira. Allah tsine gwamnatin Maiduguri albarka. Allah tsine gwamnatin Maiduguri albarka da shugabannin Maiduguri. Me za ku gaya mutane? Azzaluman banza, azzaluman yofi kawai.